Burin kowane ɗan adam bai wuce ga ya mallaki katafaren muhalli da kuma kayan ƙawa a cikin muhallin domin jin daɗin rayuwarsa na duniya. To sai dai babban abin tambaya kuma a nan shine, shin mutum nawa ne ke kula da yadda ake gina makabartu, ko mutum nawa ne ke ba da lokacin wurin ganin an tallafa ma masu kula da makabartu? Biyo bayan yawan cakuɗewan da hanyar shiga makabartan Bashamaro da ke nan cikin garin Kaduna ta yi, da kuma yawan zaizayen ƙasa da wasu daga cikin kabarurruka ke yi a duk damuna. Hakan yasa ɗaya daga cikin masu kula da wannan makabarta mai suna Malam Musa Ibrahim ya koka game da halin da wannan makabartan ke ciki.
Abin da ke tare da ni a makabarta, a tsarin addinin Musulunci tana da muhimmanci ba kaɗan ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar komi a duniya ba banda abu biyu. Ya bar makabarta da masallaci. Ya bar makabarta saboda Annabi ya riga ya san cewar in mutum ya mutu ba wani abun da za a yi mishi a duniya, ya zama kayan ƙari in ba a je an binne shi ba. A nan ba ma a makabartun Kaduna ba, a makabartun Najeriya gaba ɗaya, ita wannan makabartan ban yi tamanin akwai wata makabarta da ta fita yawan zana'iza ba a cikin daga Ramadan zuwa yau. Wallahi Allah kaɗai sai yawan mutanen da suka mutu a yini ɗaya. Wani lokaci sai mutum 1000, mutum 1000, musulmi da talakawa da malamai da masu kuɗi. Duk abin da za a yi a duniya na addini, in ba malami to magana ake yi. Yanzu gurin nan bamu da kwamiti. Duk makabartar nan gaba ɗaya ba wani kwamiti wanda zai ce yau wani abu ya zo, ko borehole ya lalace, ko wani abu, a zo a gyara. Duk abin da ka gani a makabartar nan ana yin shi ne kai zube. In ka ga musulmi ya zo gurin nan, to an mushi mutuwa, ko dan shi ya mutu, ko menene ya mutu, ya ce a zo a ga Malam Musa. In an yi ruwa, inda muke tsayen nan mota ba za ta shiga ba, kuma ciko take nufi a fidda lambatu. Tunda ba mu da kwamiti wanda za mu iya yi, aiki ne na jama'a, wanda in Kiristoci ma suka nemi irin wannan a wani guri, ba ya gina musu coci ko masallaci ba, a dole ne ya yi musu. Makabarta tana daga ciki da zango da wurin sai da shanu da wurin yanka shanun da makabartu suna daga cikin wurin da constitution din Najeriya ya ce lallai ne karamar hukuma da gwamnati su kula da su. Ka dawo magana itace. Itace, abin da ake sai da itace yanzu, mota ɗaya ₦60,000, a faskara a ₦10,000. Idan aka zo babanka ya mutu ko mamanka, za a binne ta, aƙalla in da a je gari a so itacen nan na 1,500, domin guda biyu suke bayarwa ₦60, kuma ba zai yi kyan wanda muke faskarawa a makabarta ba. Amma tambayar ita ce, a malamai su ji tsoron Allah, shin wane ne ya sayan itacen nan? Wane ne ya faskara shi? Mutanen gari da su malaman da mu musulmi muke da yin wannan abu. Na farko ba a yi ba, sai dai mu nemi taimako nan, mu nemi taimako nan, wani yayi, wani ya ƙi. To kaga anan ya kamata mu je mu samu hukuma. Lallai ne a matsayin mu na musulmi da limamai, musamman limamai, gaskiyar magana yana da kyau a neme ni a wani malami ya mana jagora, mu je mu gaya ma gwamnati gaba da gaba, ba a jarida. Yanzu ina jin gwamna zai ji wannan magana, amma mu je mu gaya wa malam ga abin da muke so, wanda aiki ne na yini 2 ba ko ba a sa kwalta ba, na yini 2. Idan gwamna zai sa mana bulo ya gine mana yan wannan lambatu da na ga maka suna zaizaya, aiki ne kaɗan. Tarihin Kaduna gaba ɗaya in za a karanta, duk yawan mutanen da ka sani, su wane ne da wane ne a nan, duk wani mutum da zaka ce wane ne, ko dan kwangila, ko wani malami, ko wani menene a nan garin Kaduna, yana nan makabartan. Makabartan nan ta shekara kusan 100. An kafa makabartan nan tun zamanin Turawa ne, ba ma Sardauna ba. Shi ma Sardauna a nan gitar da ita. Akwai waɗansu mutane da suka mutu daga wata ƙasan abin nan Larabawa. Sardauna da ya zo za a mai da su gida, sai aka ce ai akwai makabartar musulmi a nan. Shi ne aka ɗauko su aka binne. Shi ne ga wani kabari can guda uku. Sardauna ya zo nan ya tada makabartar nan, ya sa aka gine. Har yanzu ga su nan. Yau daga lokacin mulki kai zuwa yanzu shekaru nawa za ka ƙirga? Suna gurin, ga su nan an binne su a nan. Shi ne lokacin da Sardauna ya soma zuwa nan. To sai aka wayi gari da ciyamominmu da kansilolinmu da 'yan majalisunmu, iyayen na nan. To ba mu da kwamiti. Ya musulmi za su taru? Akalla makabartar na akwai musulmi fiye da miliyan 1 kwance. To da musulmi mu da sauran mu zababbu, ina kira musamman malamai, ba gaskiyar magana, mu tsoron Allah, mu je mu samu mai girma gwamna ya zo ya gyara mana wannan hanya.
Wannan babban ƙalubale ne ga kowane al'umma, da fatan kowa zai zo ya bada gudunmawansa wurin taimaka ma yadda ake kula da waɗannan makabartun. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.